Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala khairi khalqillahi ajma'in, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, yan uwa masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da shigowa wannan watan mai albarka, watan Ramadana, watan rahama, watan Qur'ani, watan sallah, watan sadaka. Muna roƙo Allah ya bamu alkhairan da ke cikin wannan watan. Kuma barkanmu da haɗuwa karo na farko a cikin wannan shirin namu na mafi kyawun sunaye, inda za mu tattauna sunayen Allah Tabaraka wa ta'ala da suka zo cikin Qur'ani, da suka zo cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, da addu'o'in da suka zo da suka ratayu da wa'annan sunayen masu albarka, da kuma ambaton Allah da ya zo da wannan sunayen masu albarka. Na farko, ya wajaba mu san cewa ilmin sanin sunayen Allah shine mafi girman ilmi. Ya kasance ka san sunayen Allah, ka san abin da ya shafi Allah, ka san abin da ya shafi tauhidi. Kuma wannan ilimi ne mai zaman kanshi wanda ake karatu a cikin littattafan malamai, wanda Qur'ani ya zo da wannan ilmin, kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sun zo da wannan ilmin. A cikin wannan shirin zamu dinga ɗaukar sunayen Allah ɗaya bayan ɗaya, muna diba ma'anarsu da abin da ya zo game da su cikin Qur'ani da hadisi. Kafin haka, wannan shine shiri na farko, don haka za mu yi diba game da wasu ƙa'idodi da ya kamata mu fahimta game da sunayen Allah. Wato wasu abubuwa, wasu jimloli, wata fahimta da ya kamata ya kasance muna da ita game da sunayen Allah. Fahimta ta farko shine sunayen Allah dukkaninsu mafi kyawu ne. Dukkanin sunayen Allah mafi kyawu ne. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa cikin suratul Araf, walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Asma'ul husna, sunaye mafi kyawu ga Allah, su ku kira Allah da wa'annan sunayen. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗin cikin suratul Isra, Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa qul ud'ullaha aw ud'ur rahmana ayyan ma tad'u falahul asma'ul husna. Ku kira Allah ko ku kira Ar-Rahman, duk wanda kuka kira shi dai ke da asma'ul husna, kamar yadda ya faɗi cikin suratul Araf, ya maimaita cikin suratul Isra. Haka ya faɗi a cikin suratul Taha, Allahu la ilaha illa huwa lahul asma'ul husna. Allah ba abin da ya cancanta abota sai shi, shi ke da asma'ul husna, sunaye mafi kyawu. Haka ya faɗi cikin suratul Hashar, ya ce huwallahu al-khaliqul bari'ul musawwiru lahul asma'ul husna. Sunayen Allah dukkanin su al-husna ne. Husna ala wazni fu'la, shine na macen ahsan. Misali, in tun da suna asma da larabci lamirin mace ne, don haka sai a ce husna ala wazni fu'ula, ba mai kyawu ba, shine mafi kyawu. Ka ala wazni fu'ula na mace, namiji shi ake ce ma ahsan. Don haka sunayen Allah su ne mafi kyawu, babu wani suna da ya kai kyawun sunayen Allah. Ka'ida ta ɗaya kenan. Ka'ida ta biyu, ba wanda ke iya sa wa Allah suna sai shi kanshi Allah. Duk suna komi kyawun shi, tunda mun ji cewa sunayen Allah masu kyawu ne, wannan ba shi zai sa mu samu suna mai kyawu kawai mu azama Allah mu ce to Allah za mu kira shi da wannan sunan mai kyawu. Dole dukkanin sunan da za mu ba Allah ya kasance shi ya kira kanshi da shi ko annabin shi sallallahu alaihi wa sallam ya kira shi da shi. Don shi a can waccan ayar da muka kawo ta farko ta suratul Araf, Allah yake cewa walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha, sai ya ce wadharul ladhina yulhiduna fi asma'ihi sayujzauna ma kanu ya'malun. Allah ya ce ka fita batun wa'anda ko ka bar wa'anda ke ilhadi ga sunayen Allah. Ibn Kathir a cikin tafsiri ne ce yana cikin ilhadi daga sunayen Allah a kira Allah da wani suna ba da shi ya kira kanshi ba, komi kyawun suna. Misali, ana ce ma Allah Ar-Rahman, mai tausayi, amma ba a cewa Allah Ar-Rafiqu, saboda Ar-Rahmanu shi ya kira kanshi da Ar-Rahmanu da Ar-Rafiqu kusan duk ma'ana ɗaya ne. Ana ce ma Allah Al-Jawadu, amma ba a ce ma Allah As-Sakhiyu, dukkanin su ma'anarsu ɗaya, mai yawan kyauta. Amma ba a cewa a wannan suna ne mai kyawu irin wannan, Allah ya kira kanshi Al-Jawadu za mu kira shi, bai kira kanshi As-Sakhiyu ba, ba za mu kira shi ba. Allah ya kira kanshi Al-Alimu, masani mai yawan ilmi, ba za mu kira Allah Al-Aqilu, mai hankali ba. Don haka ba ma kiran Allah sai da sunan da Allah ya kira kanshi. Ka'ida ta uku shine sunayen Allah. Sunayen Allah ba su da iyaka, ba wanda ya san iyakar sunayen Allah. Ba wai 99 ba ne kamar yadda wasu ke rayawa. Sunayen Allah ba su da iyaka. Me ke nuna haka? Annabi sallallahu alaihi wasallam yana addu'a, Ya koya mana addu'a, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: Allahumma inni as'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitabika aw allamtahu ahadan min khalqika aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indaka. Ya Allah, ina roƙonka dukkan sunayenka da waɗanda ka saukar a littafinka da waɗanda ka sanar da wani bawanka da wanda ka keɓance sanin su inda kake. Ibn Qayyim ya ce cikin sunayen Allah akwai wanda Allah ya keɓance ma kanshi sani. Akwai dalilai da yawa da ke nuna wannan, amma saboda shirin mu na minti 5 ne, bamu da lokaci da yawa, za mu tsaya wa'annan ka'idodin guda uku. Ka'ida ta farko shine sunayen Allah dukkanin su kyawawa ne. Mun kawo ayoyi huɗu, ayat suratul Araf da suratul Isra da suratul Taha da suratul Hashar, da ke nuna Allah shi ke da mafi kyawun sunaye. Sannan sunayen Allah, ka'idar mu ta biyu shine Allah kaɗai ke iya sa ma kanshi suna, tauƙifiya ne, ba wanda zai sama Allah suna komi kyawun sunan. Ka'idan mu ta uku, mun faɗi cewa sunayen Allah ba wanda ya san iyakarsu. Akwai hadisin da ya ce Allah yana da suna 99, man ahsaha da khalal janna. Akwai 99 cikin sunayen shi da wanda ya kiyaye su zai shiga aljanna. A shirin mu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Allah ya karɓi ibadan mu, Allah ya ba mu ikon bauta mai da abin da yake so mu bauta mai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.